Na su amfani da wani sinadari wajen neman sauƙi. Sai su ga saboda haka sai wannan abin bai yi kasuwa ba, sai Josh suka tattara kayan suka koma inda suka fito. Shekara da ta gabata sai suka sake dawowa, suna dan dai gwada kasuwa, suna dan gwada kasuwar. To kwatsam yanzu sai man ya tashi ya haura ya je inda ba wanda yake farin ciki da haka. Wannan kenan. Saboda haka shi wannan abu treatment sunan shi sai ya zo a sabon suna Fuel Factor X. FFX.
Fuel Factor X.
X.
No.
Yana rage kaso 50% na adadin man da zaka kona idan kai amfani da shi. Ana amfani da mai na fetur ko na diesel da ake sa manyan motoci ko manyan injina, da kuma gas da ake girki, da kuma sinadarin kalanzir da ake zuba a risho.
mai na fetur ko Na'am. To shi kamar ya tsarin sa yake?
Na'am. Ai mai mashi ya san sirinji da ake allura ko?
No.
Akwai lambobi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a jikinsa.
No.
Mai 5 mil kenan.
No.
To mil 1 idan kana da mota ko mashin ko inji janareta da yake kawo hasken lantarki, idan ka zuba mil 1 zai baka kaso 50 ko zai rage maka kaso 50. Misali idan motarka in ka zuba mai lita 10 zai ƙare a kwana 2, to yanzu ba zai ƙare ba sai a kwana 3. Ga irin sakamakon da muka samu na bayan sai da waɗannan abubuwa da ba da shi da muka ga mutane, akwai wanda shi linka masa ma yayi, ko wasu in ce linka masa yayi, wasu kuma sun samu kaso 50 ɗin, wasu kuma sun samu kaso 20, wasu kaso 30. Kowanne ya danganta da lafiyar lafiyar injinsa.
Yanayin amfani da kuma lafiyar
Abin ai aikin da yake yi ayyuka iri daban-daban yake yi. Kafin ya rage maka shan mai, zai wanke maka dattin inji. Duk wani saƙo da lungu da saƙo da wata ƙura take sai ya kaɗe ta. Zai kuma ƙara ƙarfin injin. Don haka duk wanda ya zo wannan siyan wannan abin, mukan gaya masa sharuɗa kala biyu. Sharaɗi na farko shine kamar yadda kamfanin ya ce, shi kamfanin ya tsara cewar duk sanda za ka yi amfani da wannan abin, to ka yi a matakin farko ka yi abin da ake cewa double dose. Inda aka ce ka sa mil 1 sai ka sa mil 2. To amma motocin da a can ƙasashen, ka san motocin sai a kawo mota a ce kana ta hura hanci ka sai sabon mota. Waccan ƙasa kuma daga can su sun gaji da ita ne.
Sun gama amfani da ita.
Su to motocin mu kuma sai mu fara amfani da su. To duk mota ka irin tawa irin taka da ta gaji, akwai dole akwai datti, akwai matsaloli a cikinta. To sai muka gano ba so ɗaya kaɗai kamata ya amfani da shi a matsayin double dose ba. So biyu, so uku, so huɗu. Daga karo na biyar kuma sai ka koma amfani da shi a normal dose. Inda aka ce ka sa 1 mil, ka sa 1 mil ɗin. Kuma wallahi malam mai mashi an gwada, na yi, an yi, an siya, an yi, an kuma an samu sakamako mai kyau.
To shi kamar a iya cewa wani lokaci ya zo tunda
Shi ne na gaya maka shekarar ta gabata ya zo.
Tun zuwan da bai sake bari ba tunda ya zo akan tsini cewar man fetur ya tashi.
Ya tashi. Saboda haka sai samu guri ya zauna. A ake cewa yan kama guri zauna. Saboda haka shi ma sai kama guri ya zauna. Saboda haka idan za ka yi amfani da shi a janareta ko mashin ko mota, duk lita 10 za ka sa 1 mil.
Amma 10 na mai a motarsa
na man fetur za ka sa 1 mil. Amma wannan double dose da aka ce ka yi, to sai ka sa mil 2. A amfanin farko, na biyu, na uku, na huɗu. Lokacin da ka zo amfani na biyar sai ka koma. Ba sharaɗi ne sai ka yi haka dole ba. Kai ne za ka yi wa kanka hukunci ga abin da muka gaya maka sharaɗin aiki da shi. Kai kuma daga sanda ka yi wani sakamako ka samu. Akwai wani abin da yake faruwa. Za ka iya amfani da shi sai ka ga bai rage mashin man komai ba. Za ka iya amfani da shi sai ya rage maka bai fi kaso 10 ko 20 ko 30 ba. Menene yasa? Akwai ƙura cikin motarka.
To me ya kamata a yi
Shi ɗin ne ƙura ɗai. Akwai datti, akwai matsala a cikin motarka. Saboda haka ya je ya maka wancan aikin ne bai maka na rage ma shan man ba. In kana so ka ga rage shan man, me ya kamata ka yi? Ci gaba da amfani da shi. Ina baka tabbas kafin ka gama wannan karo na hudun da aka ce ka rinka yin double, sai ka zo ka bada labari. Akwai wanda kuma a ran da ya fara amfani da shi, wallahi akwai wanda shekaran jiya muka yi magana da shi, man 1000 zuba a mashin ɗinsa, ya saka wannan abin 0.5. Ya ce shi sai da ya ce maka wannan ko ya aka yi ne.
Haka salika da muka yi magana da wata mata, ta sa an sayo mata fetur an zuba a injinta, yadda ta saba siya haka aka siya, amma ta ga ta yi ni da shi har washe gari. Ta kira ta ce, wai wani nan aike ka sai man nan, ƙara kuɗi kai ne? Ya ce a'a. Me ya faru? Ce ai wani sinadari ne aka bani na saka, kinji kinji. Sai ta ce to dan ta tabbatar bari ta aika wani daban ya siyo dan kan ma ya je a sa mai sinadarin. Sai ta gwada, sai ta ga ya koma karewa bisa al'ada yadda ya saba karewa wanda ba a sa sinadarin ba.
Nan wato duk shi wannan magani ne zan ce kenan, ko kuwa ruwa da zan ce?
Ga shi dai a gaban ka kana gani.
Da kuke amfani da shi, kamar rage shan mai ike ko da sauran dukkan ayyuka na rage shan mai yake da
Rage shan mai yake.